Usaimin bawan Allah ne, kuma ya yarda Bin Baz malamin sa ne. Lokacin da ake wannan fitinan hoton
Mm.
talabijin ya shigo, abin da ya kawo wannan shine shigowar talabijin kuma da hukuma, duk ko ina hukuma sun zauna shi an ɗauka hoto kuma malamai suna wurin.
Mm. Mm.
Rigiman da ya fara ya shekaru 40 abun ya aka sake rubuce-rubuce.
Mm.
Su Bin Baz inda Malik Fahad ko Malik Khalid farko da su Faisal an je wajen taro, malamai suna na sha ɗauka hoto, su kuma ga tunaninsu.
Mm.
Hoton nan yadda yan uwa wasu suka ce hoto alal itlaki.
Mm. Kowane iri.
To shi talabijin ya fita. To duka malaman Saudiya mafi yawansu suna ganin duk ɗaya ne. Shi Usaimin ya ce kar mu yi garaje. Koyarwa makafi ya koyarwa abin nan da ya zo.
Mm.
Soja sun ce sihiri ne,
To fa.
ba su taɓa gani ba koyarwa makafi.
Mm. Na wanda kawai in an shafa takarda za a ji rubutu kuma a karanta.
Yawa ba sai an bincika shi a kawai a hukunci sihiri ne. Daga ba an ga ilimi ne mai amfana, a sai a bincike mana.
Mm.
Shi Usaimin ya ce in ka duba kyamara
Mm.
shi da madubi ba bambanci.
Madubi. Allahu akbar.
Nakala suranka ne in nuna ma. Kyamara doko hotonka ne ba suranka aka rasa ma ba.
Mhm.
Kyamara shi bai roko hoto, duk abin da kake,
Mm.
duk abin da kake kyamara doko shi ke.
Mm.
Ya doki sunan hoto ne. Amma ka duba hadisi manzo Allah kuma sallallahu wanda yake suranta
Mm. Hoto.
shi mai yi nasa halitta shi ake mangana.
Mm.
Tun da aka duk abin da kyamara ya yi mu ajiye shi a gefe. Tun da lokacin manzala yana da madubi.
Mm.
Madubi kuma ka kalli kai ne. Kana gane yaren?
Ina ganewa malam. Ina ganewa.
Shi ya ce mu bambanta shi don mu huta. Ya ce duk kyamaran da ake ɗauka, mai kyamaran bai ɗauka abu hoto shi ya yi shi ba.
Mhm. Mm.
Shi kai da Allah ya harce ka shi ya fito da kai kamar madubi.
Mm.
Tun da manzo Allah bai tsine mai madubi ma shi mai yana kallo.
To bai kamata a Allahu akbar.
Mu doke kyamara mu sa ciki. Musamman babu isa da sako.
Kaga fiƙihu.
Kagan fiko. Amma da aka wanda ba su yarda ba.
Mm.
Kagan ya ce duk abin da ya zuwa wajen kyamara.
Mm.
Ma'anan ka doki ni an ɗauka ma hoto a kyamara ma.
Mm.
Sha wajen Usaimin kamar madubi ne.
Kaman madubi ne.
So kai aka ɗauka wanda Allah ya harce ka.
Mm.
Na Allah ne dai
Ba wani ƙirƙira.
ba wani kikira aka yi ba.
Mm. Mm.
Kaga in kana da tunanin ba za ka kushe shi ba.
Ƙwarai.
Kuma yana kan wani ra'ayin ya zai mutu.
Allahu akbar.
Rigiman da ake yi ka doko hoto naka kai ka kikiro halitta Allah mai rai. Rigima na yake.
Mm.
Amma yanzu kyamara mai kyamara ya ɗauke na zaune. Ni ne ya fito da ni yadda Allah ya hace ni. Shi na zauna ni ba na motsi ko na motsin. Madubi ma haka yake.
Mm.
Don madubi yadda yake kwance na wucewa na gani na can. Shi tsine ma madubi in ce hoto nake yi. Duk abin da yi ilimi a ciki bai kamata fito, amma kwanan na kai hayani aka yi wannan ba so yi magana ba.
Na'am malam.
Kamar kallawa duk abin da ya shafi kyamara ina tare da Usaini.
Mm. Allahu akbar.
Duk abin da ya shafi kyamara ne, ɗaukan hoto ne, ɗauka menene ne, kyamara dai ina nuna cewa kai da Allah ya hace ka na ake nuna ka.
Mm. Na'am.
Ba kikiro halitta Allah ba ne. Kyamara kuma madubi ya ina nan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka ba dalilin da za su ana rigima, amma duk abin da mutum zai rasa ma wani hoto kamar bani Adam yi kyakkyaza shi don shi mai na sai koko da hoto manzon Allah ya ko ne ko halittu Allah, to nan ne magana yake.
Mm. Halittan Allah. Mm. Na'am.
Wani ba wanda zai baka fatawa cewa na daidai ne.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin, Allah ya saka da alkhairi.